Abu na gaba, dangane da maganar da na bidiyon da na yi akan maganar signing, sa hannu da Tinubu ya yi dangane da mutanen Faransa da za su zo su dinga tono ma'adanai a arewacin Najeriya. Lalle kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon da ya wuce, lalle yanzu ma zan maimaita. Lalle yana da kyau sarakunanmu na arewa su sani, da gwamnoninmu, da 'yan majalisunmu, da sanatocinmu, da masu kuɗinmu, da 'yan siyasarmu, da gogaggun 'yan bokonmu, da malaman addini duka. Kamar yadda na sha faɗa, wallahi illar signing ɗin da Tinubu ya je yayi, Allah, ta fi illar wannan maganar harajin. Ta fi illar maganar harajin nan. Domin wannan maganar harajin, kun ga wannan case ne, wato rikicin, wato family issue ne, abu ne na imu imu. Muna zargin za a kwashi tattalin, za a kwashi kuɗinmu a kai Lagos, za a talauta arewa, a ƙara wa kudu wannan, a ƙara wa kudu abin da suke da shi, wanda wasu jihohin na kudu suna da ƙarfin tattalin arzikin da tuntuni ya riga ya wuce na arewa. Iya zargin mu kenan. Ba mu zargin wata ƙasa za ta zo ta kwashi arzikinmu kuma ta zalunce mu kuma ta tafi da shi ba yadda za mu yi da ita. Amma wannan signing ɗin fa, signing ne wanda ƙarƙashinsa in an zo za a tabbatar da abin da aka yi signing akai shine, kowa ya san France. In kana neman ƙarshen azzalumai masu lalata tarbiyya ta mutane, to in ka samu Faransa kawai ka je ƙarshe. Domin babu ƙasar da France za su zo su zauna a wurin don yin koma menene su bar gurin ba tare da sun lalata tarbiyya da addinin wa'innan mutanen gurin ba. Kuma wallahi ba tun yanzu ba, Faransa sun daɗe suna lobbying, sun daɗe suna bin kafa don su samu dama wacce za su samu dama su zo su yi abin da za su yi a arewacin Najeriya, su kwashi arzikinmu kuma sannan su wargaza gurin. Sun daɗe suna wannan. Na taɓa yin bidiyo, na yi magana ne tsokaci a can wajen wata 6 da suka wuce. Bidiyon na tabbatar ya je viral, ya yi trending, mutane da yawa sun gani. To abin da na sha faɗa a wancan, na ce a tashi tsaye, an yawa abin riƙon sa kai na kashi. To abin fa ya ƙara dawowa yanzu, gashi nan kuma an yi kusan an tabbatar da shi. Domin dai an yi signing a ka'idar gwamnati, idan gwamnatin ƙasar ku ta je ta yi signing da wata gwamnatin wata ƙasa, to fa aiki kawai za a fara, domin an riga an gama. Kuma kun sani dama da yawa duk masu hankali suna zargin cewa rikici da ke faruwa a arewacin Najeriya na ta'addanci da ake yi yaƙi ci yaƙi cinyewa, wallahi ana zargin dama akwai hannun irin waɗannan ƙasashen a ciki. Suna yin haka ne domin dama a ƙarshe abin da suke so shine su samu dama su shigo su zo su yi zaluncin da kyau, tunda wancan zaluncin ba su samu damar yin sa yadda ya kamata ba. Shi yasa muke zargin dama tun a baya dama irin waɗannan ƙasashen dama sun hana zaman lafiya a arewacin Najeriya, domin da hannayen irinsu a ciki wajen me, wajen sponsoring wani lokacin na makamai kamar yadda ake zargi, wanda 'yan bindigan nan suke amfani da shi, da sponsoring na kuɗi, da duk wata hanya wacce wa'innan 'yan bindigan za su samu dama su sheke a su yi abin da suka ga dama. Duka ana zargin irin waɗannan ƙasashen waɗanda suke na turawan mulkin mallaka, wallahi ana zargin akwai hannayensu a irin wannan. To sai aka waye gari yanzu an waye gari kai tsaye ba suna daga can ba ne, a'a, an shigo da su kai tsaye, an ba su lasisi, sun shigo yanzu, sun zo ga mu ga su. Ko shakka babu muna faɗa, muna ƙara maimaitawa, lallai muna kira ga jagororinmu, lallai kamar yadda aka tashi tsaye ake magana kan harajin nan, wallahi illar wannan maganar kawo Faransan nan, Allah ya fi maganar wannan harajin. Saboda haka da wannan muke ta kira, muke kira ga ƙungiyoyinmu na farar hula wanda ban sa su a ciki ba ɗazu, to su ma ya kamata lallai a miƙe tsaye. Yadda muka nuna a magana harajin nan ba mu amince ba, mu yadda ba, dole a yi watsi da ita ko an shirya ko ba a shirya ba. Wallahi wannan signing ɗin da Tinubu ya je, dole mu nuna wa Tinubu, jagororinmu, shugabanninmu su yi jagoranci, a je a samu mutumin nan a nuna masa cewa wallahi wa'innan mutanen ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba a kwaso su a kasa arewacin Najeriya ko kaɗan. Wallahi ba mu yadda ba, domin saboda illarsu, domin sun yi a makota kamar yadda na faɗa a baya, sun yi a makota mun gani, shi kaɗai ya ishe mu aya. Babu yadda za a yi, ko kalli yadda suka ci mutuncin Nijar, suka talauta ƙasar bayan ƙasar tana da arziki, tana da arziki. Nijar na da arzikin abin da ƙasashen duniya shi suke yayi, shine uranium, shi suke so, shi suke buƙata. Amma saboda tsabar rashin mutunci, a ce wai an wayi gari Nijar wai wutar ta sai dai ta sha daga wata ƙasa. A ce an wayi gari Nijar wai wani lokacin sai an kawo mata agaji na taimakon abinci da sunan wai an taimake ta, bayan ba wani taimako da aka yi. Dan babu yadda za a yi ka saci miliyan 100 gurin mutum ka kawo masa taimakon miliyan 30, wai kuma sannan ya zama a matsayin taimako. Ai wannan ƙarshen rainin wayo kenan. To abin da suka je suka dinga wa irin su Nijar, su Mali kenan, da su Burkina Faso, irin waɗannan abubuwan suka je suka dinga yi.
Sun zalunci wa'innan ƙasashen, sun cuce su, sun ha'ince su. Amma sai da duniya ta zo ƙarshe sannan za a ɗebi wani wa'innan mutane a kawo su. Wallahi ba mu amince ba. Mun faɗa, mun maimaita, wallahi ba mu gamsu ba. Kuma wallahi muna gaya wa 'yan siyasar mu, muna gaya wa kai 'yan majalisun mu da sanatocin mu da gwamnonin mu, wallahi muna gaya musu. Wallahi ƙyale mutumin ne ya kawo waɗannan mutanen, wallahi tallahi shi yake nuna cewa wallahi tallahi za ku tsinci talata ku a Laraba. Domin me? Wallahi summa tallahi, duk wanda a cikin ku wallahi tenuwarsa bata kare ba, na rantse da Allah, tenuwa ta gaba, na rantse da Allah, sai dai waiwayo ya ga babu komai a akwatinsa. Ba wanda za mu yi wa ƙarya cewa in kun yadda an yi wancan tsarin, wallahi za mu yadda a dangwala maka ƙuri'a, ko kuma mu za mu dangwala maka ƙuri'a, domin mu ne masu zaɓen. Kuma ƙarya mutum yake, ba mu zaɓe shi ba ya ce ya ci ya mana ƴan burin burin. Wallahi 2027 ba wanda ya sai mana wannan. In kuma mutum ɗa ne shi ya isa, za mu jira lokacin ka gwada mana mu gani. Wannan kenan. Sannan a ƙarshe muna kira ga masu kuɗin arewa da gwamnoni sababbi da tsofaffi da sanatoci sababbi da tsofaffi da 'yan majalisa sababbi da tsofaffi. Kun ga abin da ke faruwan nan fa na talaucin da arewa take ciki, da rashin ilimi da rashin tsaro da arewa take ciki. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, rantsuwa uku kenan. Wallahi waɗannan mutanen da na lissafa, in ka haɗa da sarakunanmu na gargajiya duka, ka haɗa su a cikin lissafin, wallahi tallahi in kuna son abin nan ya gyaru, wallahi ƙasa da wata ɗaya za ku gyara shi. Ƙasa da wata ɗaya za a gyara shi. Yanzu babbar matsalar da arewa take ciki, babban matsalar mu shine, in ka ɗauke matsalar tsaro, shine matsalar wutan NEPA. Yanzu ya ilahi, dan girman Allah, waɗannan mutanen da na lissafa, mu ne fa a Najeriya muke da mutumin da in dai baƙar fata ne kai ya fi ka kuɗi. Shine baƙar fata wanda ya fi kowa kuɗi a duniya shine Dangote. Bayan Dangoten nan akwai irin su Mangal. Bayan irin su Mangal, ba su tsaya nan ba, har yanzu irin su Aminu Ɗantata ba su mutu ba, suna raye. Bayan su, waɗannan na lissafa su ne a matsayin waɗanda su aka fi jin su, su aka fi jin ɗure su, su aka fi ganin kuɗin su a sarari. Wallahi akwai waɗanda wallahi kuɗin su ya fi na waɗannan da na lissafa. A arewacin Najeriya za ka samu. Amma tsakani da Allah, har da kuma waɗanda suke ɓarayin gwamnatin ma da suka saci kuɗin gwamnati, tunda ba za ka iya cewa duka duk wanda yake ɗan siyasa ne ɓarayin gwamnati ba, amma majoratin su ɓarayi ne. Amma duka har wa'incan da manyan-manyan 'yan kasuwanmu, yanzu ba za ku iya yin mitin na musamman ku haɗa a wata mahaɗa ta musamman ba, ku haɗa a wani falo na musamman don ku zauna ku ce yaya ne za a yi ko da karo-karo a junanku ku kawo arewa wutarta? Yanzu kun fi son ko da yaushe in an zo an kaddamar da littafin ɗaya daga cikin ku a zauna a tara maƙudan kuɗi. Yanzu yau inda za a ce za a kaddamar da littafi na tarihin Aminu Ɗantata, ko littafin tarihin Dangote, ko littafin tarihin Mangal, ko littafin tarihin Ibrahim Shekarau, wallahi na san da za a kaddamar da wannan littafin, in kaga sun taru, za ka ga kalar kuɗin da za su tara a wannan wurin. Yanzu don girman Allah ba za ku iya zama ba ku kaddamar da wani asusu na musamman ku sama wa arewa wuta wacce ku za ku karu da ita, mutanen ku su karu da shi? Zunubin da kuka wa yan arewa, watakila in sun kalli wannan su ce sun yafe. Ba za ku iya wannan ba. A kullum in an tashi, sai dai in an kawo abin da zai taɓa tattalin arzikin arewa, mu ta da jijiyar ruwa, saboda mu mun san ba mu shuka komai ba. Yanzu haka za mu tafi, ba wanda zai iya fitowa ya gaya mana gaskiya. Shikenan kurun, illa iyaka ce abu in ya taso kurun shikenan mu ihu a hayaniya, in abubuwa sun wuce magana ta riga ta kare. To tsakani da Allah, mu kar ku ce mu gaya muku ba, muna gaya muku. Wallahi sun matallahi, wannan ba wannan cin amana ne na zaman tare. Wannan ba ku nuna ‘yan uwantaka da ke tsakaninku da talakawan da suke cikin wahala ba. Kuma wannan rashin tausayi ne na ƙarara, wanda wallahi tallahi in kun ga dama, me aka yi aka yi wuta, me aka yi aka yi gina kamfaninnuka? Tunda Dangote fa shi kaɗai ya tafi Lagos ya je refinery fa, refinery wacce ko Nigeria ce ta tashi yin wannan refinery din, na rantse da Allah sai ta san tana yin aiki. Ban ce wai Najeriya ba za ta iya ba, amma wallahi ko Najeriya ta tashi za ta gina wannan matatar, wallahi sai ta san cewa ta yi aiki. Tun da gashi nan, duk da dai wannan mun san siyasa ne da lalacewar Najeriya yasa har yanzu ba iya gyara mana refinery da muke da su ba, amma ku shaida ne akan cewa wallahi Najeriya a yanzu kuna gani refinery ne, gyara in za a yi na refinery kuna ganin sai an daɗe ana yayatawa, kuma ƙarshe a yi wajen a shafa sama da shekara 3 ba a gama ba gyara. Amma Dangote shi kaɗai ya je ya gina refinery iya ganin ka, wacce a Afirka ga baki ɗaya ba refinery mai girmanta. Mutumin da mu da muke da mutumin da zai iya gina refinery, matatan mai wacce ƙasa in za ta gina sai ta yi da gaske. Amma a yau an wayi gari muna cikin halin haulayi akan saboda ba mu da wutan NEPA da za ta ba kamfanin wuta. Yanzu dan Allah lissafin mu ya ba mu daidai kenan? Yanzu haka ne za a ci gaba da tafiya?
Ba za mu yi wa kanmu faɗa ba, ba za mu ja kanmu kunne da kanmu da kanmu ba, sai wasu sun ja mana. Kullum sai dai in an taso da abu, idan wani ɗan kudu ya karɓi mulki, in ya nuna mana ƙabilanci, ana kawo mana hari muna karewa, mu ba mu da wani hari da za mu iya kaiwa. Na muna yin wani abu da zai ciyar da tattalin arzikinmu gaba, da zai samarwa matasanmu aikin yi, da zai cire matasanmu daga ƙangi na jahilci ya mai da su majority masu ilimi. Ba za mu yi wannan ba. Saboda haka da wannan ni nake kira. Kuma yana da kyau duk wanda yake da gaske yake mai kishin arewa ne, duk wanda yake da gaske yake shi mai kishin al'ummarsa ne, wallahi summa tallahi ya kamata ku yi wani zama na musamman. Manyan arewa dukan ku waɗanda na lissafa a bayan can, ya kamata ku yi zama na musamman, ku yi wa kanku faɗa, a san halin da ake ciki, ku tsame arewa daga cikin bala'in da take ciki. Domin wallahi in dai gwamnatin Najeriya ce ake jira ta tsame arewa daga cikin bala'in da take ciki, ko namu ne ya zama shugaban ƙasa, wallahi ta farar ɗaya ba za a iya wannan ba. Amma wallahi in mun haɗa kai imu imu, na rantse da Allah, duk halin da arewa take ciki in mun haɗa kai, na rantse da Allah za mu iya cire arewa a ƙasa da wata ɗaya. In matsalar tsaro ne, wallahi mun san yadda za a yi a zauna. Ku kun sani, manyan sun sani, 'yan arewa ɗin waɗanda suke ko suna da hannu ko waɗanda marasa hannu a cikin wannan harkar, wallahi an san yadda za a yi a wannan harkar matsalar tsaron nan gaba ɗaya ta wuce, a gama da ita. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shi yasa a kullum muke kira ga 'yan ƙauyukan da ake kashe ku ba dare ba rana. Na yi kira na kuma wasu malaman ma na san suna yi. Na rantse da Allah, duk ƙauyen da suka samu damar zama da 'yan ta'adda su sulhu da su, wallahi ku yi. Na rantse da Allah, kar ku jira ranar da wai kuna jiran wai gwamnati za ta zo ta kawo muku ƙarshen ta'addanci da gaggawa. Domin gwamnatin a cikinta akwai waɗanda in an tufka suke warwarewa. A cikin masu kuɗi akwai waɗanda in an tufka suke warwarewa. A cikin sarakunan gargajiya akwai waɗanda in an tufka suke warwarewa. Ku gaya mu ranar da za a gama. Babu ran da za a gama. Kullum tariyar baya ke, kullum ana yin, ana ci gaban mai haƙar rijiya ne ake yi. Saboda haka shi yasa tun da mu muke ba da shawara, kuma ba za mu daina ba da shawara ba. Wallahi duk ƙauyukan, duk ƙauyen da suka tabbatar cewa sun samu gaba wacce za su iya yin sulhu da masu kashe su, wallahi ku sulhu, a daina kashe muku mutane, a daina mana asarar yan uwa. Wannan shine ka'ida, kuma wannan shine gaskiyar magana da za mu gaya muku. Malam ya ci gaba da ka dalili cikin bayanansa, yake cewa ko ya kawo ayar Qur'ani, Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam, kalla innal insana la yatgha. Da farko abin da yasa malam ya kawo wannan, ya fara buɗe maganar da iqra, saboda magana ake ta ilimi, magana ake ta karatu. Shi yasa kamar yadda muka sani, kamar yadda duk wanda malami ne ko kamar yadda duk wanda ɗalibin ilimi ne lalle ya sani, kuma dukkanin wanda ke sauraro ke ji daga masu tafsiri ko masu wa'azi, asali ayar farko ko in ce wahayi na farko da aka fara saukewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aka ce masa yayi karatu. Wasu malamai suka ce ikra ɗin nan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yi karatu, suka ce to wane irin karatu ake nufi? Shin ana nufin karatu na zaman duniya ko karatu na addini? Malamai suka ce a karan farko ana nufin karatu wanda zai sada tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, karatu wanda zai gyara rayuwarka, ko kai tsaye ka ce karatu na Alkur'ani, na sanin Qur'ani, na sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shine zai gyara maka rayuwarka. Domin a kira da Allah ya na ikra ɗin nan, duk wani karatu da zai biyo cikin wannan to zai biyo ne ƙarƙashin bayan an yi maganar karatun addinin musulunci, an yi maganar karatun Qur'ani da na hadisai. Da wannan ne kwanaki na buga misali kan waɗanda suke maganar cewa Dauda da aka tura shi can bai karatu ba. To bara akwai wani wanda na ga mayan mun da martani cewa wai ni ma kidahumi ne, ban san abin da nake ba, tunda ta tabbata Dauda in ma yayi karatu wai makarantar allo kawai yaje. Dama na ce kuma kai da kai mun da martani, in ɗa ne kai ka isa ka haifu, yadda nake kafe hotona a ga fuskata a social media, in ka isa kai ma ka kafe fuskarka a ganta a social media, ka fito kai mun condemning din karatun makarantar allo, ka ga yadda zan yi da kai, jahilin banza da kiki. Dan ni a aqidata, na rantse da Allah, ba ma aqidata ba, duk wani musulmin kirki, wallahi summa tallahi, izu guda na Alqur'ani mutum ya san shi da fassararsa, wallahi ya fi kwalin digiri. Ni na faɗa, ka san izu guda, ka san shi da fassararsa da tafsirinsa, ya fi kwalin digiri 100%. Na faɗi wannan. Idan ka isa kai kuma fitowa za ka yi in ga fuskarka ka kare abin da na faɗa, ka karyata abin da na ce. Amma ka zo ka yi bidiyo ka yi min kace-kace, kuma ka zo ka ɓoye fuskarka, ashe ƙaramin ɗan iska ne kai, baka shirya ba. Kuma ina nan akan bakana.
Kuma na gaya muku, ni ba Rarara zan kare ba, ina kare maganan ilimin ne, maganan karatu nake karewa. Kuma in ba irin waɗannan, wannan da ya min da martanin nan, ba irin ku dabbobi ba. A arewacin Najeriya duka ilimin da mutanenmu suka yi, duka karatun da suka je suka yi na Larabci, karatun luga da mutanenmu suka je suka yi, da karatun Qur'ani da muke da mahaddata, wanda billahi lazi akwai wannan ya tashi da in ya farka maka daga bacci, duk inda ka kama masa Alqur'ani zai dora maka. Muna nan muna da su tari guda. Mutanenmu ne ake ɗaukan su daga Najeriya a kai su ƙasar Saudiya su je su ciwo gasar karatun Alqur'ani. Kuma wallahi ba mu aka yi ba wai don a jawo hankalinmu, mun iya ne. Mutanenmu ne a cikinsu ake ɗaukan waɗanda suka san hadisi, a je a sa su a cikin manya-manyan malaman duniya waɗanda suke fitar da hadisai, suke fitar da hukunce-hukunce, a tsoma su a ciki saboda karatunsu. Amma a Najeriyance irin wannan karatun sunansu aikin banza, ba a ɗaukan su a matsayin su ɗin masu ilimi ne. A Najeriyance a constitution baya cikin ilimi. Dan mun zo muna magana akan wannan shine kai saboda baka da kunya zaka zo ka kafe, zaka zo ka a social media har ka kafe ni kana gaya wata magana. Ai in mara kunya ne kai, in ka isa ka fito in ganka. Na kuma ga magana kuma da na maimaita kamar da na faɗa a baya, zan maimaita maka. Izu ɗaya na Qur'ani ya fi kwalin digiri, ya fi masters ma. Na ce ya fi masters. In akwai ɗan da ya isa ya zo ya mun raddi, ina jiran shi. Saboda shi ne karatu na gaske da Allah subhanahu wataala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ikra. Allah baya nufin kwalin digiri, Allah baya nufin a karin farko kenan. Ban ce waɗancan ƙarya ne ba, amma waɗancan za su biyo bayan bayan an yi karatun addini ne. Allah ya ce khalaqal insana min alaq, Allah shi ya halicci ɗan adam daga gudan jini. Khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Sai Allah subhanahu wataala ya ƙara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ikra, yi karatu. Har yanzu da ake ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yi karatu, ba karatun boko ake nufi ba, an kai dabba ne baka sani ba. Kuma ka je ka karanta, ka je ka karanta, ka ɗauki tafsirin malamai, ka je ka gani. Ka gani in akwai wanda a karin farko ya fara kawo maka maganar boko. Kuma muna nan akan bukanmu. Duk wanda ya karatun addini, ba wai Rarara kawai ba, dan ni ba wai Rarara nake kare, duk wanda ya karatun addini. Kai ne zaka zo kana gaya mun wani, zaka zo a comment section wani dan iska zai zo yana gaya mun ni ne nake, ni ne Rarara isan mai maula. Kana gaya mun wai maula nake Rarara. Ni da nake zama da irin su Barau Jibrin sai in Rarara maula. In ba ka raina mun wayo ba. Ai kai kana jin magana da kai ka san na girma mun wancan maula. Ai zan yi maula in yi wa irin su Maliya mana. Amma Rarara zan wa. An zo ana kare ilimi wanda shine asalin ilimi na gaskiya. Kai ka zo kana gaya mana maganar banza. To muna nan akan bukanmu. Kuma 'yan majalisunmu da sanatocinmu muna nan za mu ci gaba da ba su shawara. Duk ran da aka samu dama sai an sa wannan karatuttukan namu da muke na addini, wallahi sai an sa shi a cikin tsarin da aka sa na boko a Najeriyance. Wannan shine aƙidar mu. Duk wani mutum da yake ganin mu muna shiga harkan siyasar su, wallahi muna shiga ne saboda a ƙarshe sai an yi haka. Saboda an yi haka shine an yi daidai, shine ba a zalunce mu ba. Domin mu 'yan Najeriya ne. Kuma mu ya kamata a girmama ilimin da muka ɗauka da muhimmanci, shine wannan ilimin addini din. Ya kamata a girmama wannan ilimin. Ya kamata ya zama yana cikin tsari. Kuma duk wanda zai fito a matsayinsa na wani ɗan boko zai zo ya fito yana baje mana irin wannan ƙarya yake yi, ɗan iskan gari ne shi. Wallahi baka isa ba. Kuma in Allah ya yarda zaka fito a social, zan ga fuskar ka. Zan kafe ka wallahi maka zazzaga biyar a buta. Tunda na ga mara kunya ne kai. Allazi allama bil qalam. Allah shine wanda ya sanar da alƙalami. Waɗansu malaman suka ce alƙalami shine alƙalami wanda yake kowa yake rubutu da shi. Waɗansu suka ce a wannan ana magana ne akan alƙalami na ƙudura, wanda Allah subhanahu wata'ala shine ya fara halitta a cikin halittunsa gaba ɗaya. Bayan Allah ya halicce shi cewa alƙalamin ƙudura uktub, rubuta. Alƙalamin ƙudura cewa Allah me zan rubuta? Allah ya ce masa rubuta abin da zai faru tun daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. To mutane suka ce wannan shine alƙalam din. Allazi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Kuma Allah shi ya sanar da ɗan adam mutum abun da bai sani ba. A dinga duba mun lokaci ba. Mun wuce lokaci, mun wuce rabin awa ko? Allamal insana ma lam ya'lam. Saboda haka Allah shine ya sanar da ɗan adam abun da bai sani ba. Wasu malaman suka ce nan allamal insana ɗin nan, shin wani ɗan adam ake nufi? Wasu malaman suka ce dukkanin ɗan adam shi ake magana nan. Waɗansu suka ce a allamal insana ma lam ya'lam, ai al insana a nan ai Allah shine ya sanar da Annabi Adamu. Suka ce ana nufin Annabi Adamu shine ya sanar da Adamu abin da Annabi Adamu bai sani ba. A can gurin da Allah ya ce wa allama Adamal asma'a kullaha thumma aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Saboda haka sai wasu malaman suka ce can nan gurin da Allah ya ce allamal insan, Allah shi ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Suka ce Annabi Adamu ake nufi, kuma hakan ne Allah subhanahu wata'ala shi ya sanar da Annabi Adamu A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umari, Allah ya ce wa mala'iku zai sanya halifa a bayan ƙasa, suke ganin cewa kamar hakan ba haka ya kamata a yi ba, su ya kamata a kawo a dasa, su ya kamata a zuba. Suka kawo wasu maganganu waɗanda ba sai mun kasu ba saboda yanayin lokaci da ba mu da shi. Saboda haka sai Allah ya sanar da Annabi Adamu abin da su mala'iku ɗin nan ba su sani ba. Ya sanar da shi duka ababen more rayuwa da ababen da za a yi amfani da su a wannan gidan duniya waɗanda su mala'iku Allah bai sanar da su wannan ba. To kaga wancan sanin da Allah ya sanar da Annabi Adamu, to sai wasu malaman suka ce shine ake nufi da a nan gurin allazi allama bil qalama allama al insana ma lam ya'lam. To kai tsaye saboda lokaci, yanayin lokaci, wataƙila za mu dasa aya a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika.